Gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a wani mataki na daidaita albashin ma'aikatan ƙasar nan. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle na fuskantar suka bayan an alaƙanta shi da ta'addanci a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Sokoto ta yaba wa rundunar sojin Najeriya bisa aikin da suke yi na yaƙi da rashin tsaro da 'yan fashi a jihar. Da ƙetare kuwa za ku ji adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa a Sudan ya kai mutum 348 a cewar ma'aikatar lafiya. Masu kallo, barkanmu da wannan rana ta Asabar 18 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1446, wanda ya daidai da 11, wanda ya daidai da wato 21 ga watan Satumba shekarar 2024. Kanun labaran ya zo muku da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Usman Aidatti. Gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a wani mataki na daidaita albashin ma'aikatan ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan kwamitin gyaran albashi da gwamnatin Tinubu ya kafa, wanda ta taso sabuwar dokar mafi ƙarancin albashi na shekarar 2024. Kammala aikin sanya MOU, shugaban ma'aikatar Wilson Jack ke shugaban kwamitin ta yaba wa mambobin bisa namijin ƙoƙarin da suka yi a wannan aiki. Shugaban cewa dukkan mambobin sun amince da yarjejeniyar kuma sun sanya. Ta bayyana aikin a matsayin mafi gajarta kuma mafi zaman lafiya ya zuwa yanzu. Ta ƙara da cewa yanzu za a iya miƙa kwafin takardun MOU da aka rattaba hannu ga gwamnatin tarayya domin ɗaukar mataki. A nasa jawabin, shugaban majalisar haɗin gwiwa ta ƙasa Comrade Benjamin ƙungiyar 'yan ya yaba wa ƙungiyar tare da nuna gamsuwa da ayyukan kwamitin. A nan kuma, biyo bayan takaddama da ɓarkewar rikice-rikice iri-iri da suka shafi zaɓuka da dama da suka gabata, da kuma irin guguwar da aka gani a yayin gangami daban-daban na yaƙin neman zaɓen gwamna a jihar Edo. A yanzu haka duk an zuba wa a yanzu wato an zuba wa hukumar zaɓe ido da rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro don ganin an gudanar da zaɓuɓɓukan kuma cikin kwanciyar hankali a jihar Edo. Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Edo ta shiga zaɓen da tarin zarge-zarge akan jam'iyyar adawa ta APC cewa ta haɗa hannu da ƙarfin ikon gwamnatin tarayya da rundunar 'yan sanda don ta lashe zaɓen. Jam'iyyar ta PDP ta koka da wato kama shugabanninta da aka yi a faɗin jihar da kuma shirin da 'yan sanda ke yi na kama ƙarin wasu shugabannin nata. Don haka ta yi kira ga babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun da ya saki mambobinta da aka kama tare da jingine shirin kama sauran shugabannin jam'iyyar da ake yi don tabbatar da zaɓe cikin adalci da kwanciyar hankali. Jam'iyyar PDP dai a jihar Edo ba ta aminta da sanya hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya ba, inda har ta buƙaci a sauya kwamishinan 'yan sanda na jihar Edo. Hukumar zaɓe Dr. Onuoha Onugbu saboda zargin kusancinsu da shugaban gwamnan jihar Rivers kuma ministan tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda aka zarge shi da shirya wa jam'iyyar PDP maƙarƙashiya a yayin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle na fuskantar suka bayan an alaƙanta shi da ta'addanci a ƙasar nan. Ana zargin Matawalle da sayen motoci ga shugabannin 'yan fashin da suka haɗa da wani kasurgumin ɗan daba mai suna Bello Turji da sauransu a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara. Gwamnan jihar na yanzu Dauda Lawal, wanda ya bayyana a gidan talabijin ranar Laraba, ya buƙaci ministan ya yi murabus. A cewar Lawal, tsohon gwamnan ya ajiye 'yan ta'adda a gidan gwamnati kuma ana biyan 'yan ta'addan kuɗin fansa da hannun gwamnati. Wani mai taimakawa shugaban ƙasar da aka tuntuɓe shi don yin magana a kan lamarin ya ƙi cewa komai. Wannan dai ba shi ne karon farko da Matawalle zai fuskanci tuhuma kan ɗaukar nauyin 'yan fashi ba. A watan Janairun shekarar 2022, yayin da yake gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar APC, jam'iyyar adawa ta PDP ta buƙaci Matawalle ya yi murabus bisa zargin ɗaukar nauyin 'yan fashi. Jam'iyyar APC dai ta yi fatali da wannan zargi, inda ta dage da cewa hakan ya faru ne saboda Ya fice daga PDP zuwa jam'iyyar. A nan ma gwamnatin jihar Sokoto ta yaba wa rundunar sojin Najeriya bisa aikin da suke yi na yaƙi da rashin tsaro da 'yan fashi a jihar. Mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman kan harkokin tsaro, Kanar Ahmed Usman mai ritaya ne ya bayyana haka yayin da yake zantawa da manema labarai a Sokoto. Ya ce gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar da sauran jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an dawo da zaman lafiya a yankin. Ya ƙara da cewa ko a makonni 2 da suka gabata an sako ɗaruruwan babura da motocin sintiri zuwa ƙananan hukumomi domin amfani da jami'an tsaron ƙaramar hukumar da gwamnatin jihar ta kafa kwanan nan. A ɓangaren tattalin arzikin ƙasa kuwa, 'yan Najeriya da dama na ci gaba da kokawa kan ƙarin farashin gas na girki duk da matakan da gwamnati ta ɗauka. Wasu mazauna babban birnin tarayya Abuja waɗanda suka zanta da kamfanin dillacin labaran Najeriya NAN a ranar Lahadi a Abuja sun jaddada buƙatar da ake akwai akan gwamnati, wato buƙatar da akai ga gwamnati da ta gaggauta magance tsadar iskar gas ɗin, wanda a cewar su zai taimaka wajen rage wasu ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta. Cewa ana siyar da duk kilogiram ɗaya na iskar gas a tsakanin naira 1,300 zuwa 1,400, ya danganta da wurin da za ka siya. Kuma cika silinda mai nauyin kilogiram 12 a yanzu yana kaiwa naira 16,000 zuwa 17,000, saɓanin 12,500 zuwa 13,000 a watan Yuni da Yuli. In dai za a iya tunawa, a watan Yuni da Yuli iskar gas ɗin ta ragu zuwa ƙasa zuwa naira 1,050 kan kowace kilogiram, amma farashin ya ƙaru a watannin da suka biyo baya. Ga ci gaban labaran da suka danganci tattalin arziki cikin wannan rahoto.
Gwamnatin tarayya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tare da kamfanin TPE na ƙasar Rasha, wanda suka gina masana'antar sarrafa ƙarafa ta Ajaokuta. Matakin da yana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin shugaba Bola Tinubu na farfaɗo da kamfanin sarrafa ƙarafa da kuma kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasa, domin bunƙasa masana'antu a ƙasar nan. Ministan tama da ƙarafa Yarima Sha'aibu Audu, wanda ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya da babban darakta na kamfanin TPE Mr. Agro Sagai Anatolievich tare da sauran membobin kamfanin na Rasha ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar. A shekarar 1979 ne dai gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari ta kafa kamfanin sarrafa ƙarafa na Ajaokuta da ke jihar Kogi domin bunƙasawa tare da zamanantarwa da Najeriya ta hanyar masana'antu. Tsarin zirga-zirgar jiragen ƙasa na Najeriya ya samar da sama da naira miliyan 1,690 cikin kuɗaɗen shiga daga fasinjoji a kashi na biyu a shekarar nan da muke ciki, wanda ya nuna ƙaruwar kashi 53.14 cikin ɗari idan aka kwatanta da naira miliyan 1,100 da aka samu a daidai wannan lokaci na shekarar bara. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ce ta fitar da waɗannan bayanan a cikin rahoton ta da ta fitar a ranar Alhamis. Rahoton ya ce jimillar fasinjoji 689,263 ne suka yi balaguro ta jirgin ƙasa a watanni uku na biyu na wannan shekarar, wanda ke nuna ƙaruwar kashi 45.38 cikin ɗari idan aka kwatanta da fasinjoji 474,117 a shekarar da ta gabata. Adadin kayan da ake jigilar su ta hanyar jiragen ƙasa shi ma ya samu karuwa sosai tare da jigilar tan 143,759 a tsakanin Afrilu zuwa Yuni, daga tan 56,936 da aka yi jigila a daidai lokacin na shekarar bara. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga Rahama TV, farin cikin al'umma. Kuna bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Labaran zai ɗaura a mu.
Arewacin Najeriya ya yi ƙaurin suna wajen taɓarɓarewar ilimi da kuma yawan yara marasa zuwa makaranta. Wannan koma baya da ake fuskanta a fanni na ilimi a yankin na Arewa. Shin laifin waye kuma ina mafita? Ga wasu daga cikin saƙonninku da kuka aiko mana ta shafinmu na Facebook.
Za mu fara karanto muku saƙonnin ra'ayoyin naku da saƙon Abba Usman Madabo, inda yake cewa ba fa kowane laifi ne ko matsala zai dinka zama na gwamnati ba. Babu yadda za a haifi 'ya'ya a kasa kula da komai nasu, sannan kuma daga baya a ce laifin gwamnati ne. Ya kamata mu farga, musamman irin rayuwar da muke ciki da kuma tunanin wacce za mu shiga. Sai kuma saƙon Ibrahim Ibrahim Ibro, babban mai laifi hukumomi ne, sai kuma iyaye da kuma community da su kansu ɗalibai. Harkar ilimi sai an taru kowa ya bada gudunmawa sannan za a kai gaci. Mafita, mahukunta su samar da yanayi mai kyau na koyo da koyarwa, su samar da walwalar malamai, iyaye su mai da hankali wajen kula da yaransu, community su ba da haɗin kai wajen kula da makarantu da ke yankinsu, ɗalibai su mai da hankali wajen kula da karatunsu ba wasa. Sai kuma saƙon Awal Mai Barka, inda yake cewa matsalar ita ce mun ɗauka komai gwamnati ta yi mana, su kuma 'yan uwanmu na kudanci masara suke gasawa domin samun abin da za su ba wa 'ya'yansu ilimi. Real Muhammad Inuwa SK ko cewa yake maganar gaskiya laifin gwamnati ne, domin sai da sa hannunta komai zai ci gaba, amma bai kamata gwamnatin ta yi haka ba, duk da bamu san manufarta akan hakan ba, amma dai kowa ya san ilimi shine hasken duk wata al'umma da aka ga ta ci gaba ta kowane fanni. Sai kuma saƙon Abdulmajid Lawan Aisami, inda yake cewa wannan laifin gwamnatin tarayya ne, musamman aka yi duba da yadda hauhawar farashin kayan abinci da kuma matsananciyar tsadar rayuwar man fetur da muke fama da shi. Yanzu duk al'umma ta cikinsu suke, yaya za a samu abin da za a sa a bakin salati? Muna addu'ar Allah ya bamu shugabanni masu ƙaunar mu da son mu ta kowace irin fuska don alfarmar Annabi. Za mu karkare da saƙon Abubakar Umar, inda yake cewa dama haka shugabannin yankin suke buƙata, kuma yanzu buƙatar su ta biya. Ta yaya ba za a samu koma baya ba? Duk yankin da ba shi da tabbas wajen tsaro, ya za a al'ummar yankin su samu ilimi ingantacce? Allah ya kyauta ya kuma kawo mana mafita, amma akwai matsalolin wallahi. Iyakacin sakonnin ra'ayoyin naku kenan da za mu iya karantowa a yanzu. Za ku iya bayyana mana naku ra'ayoyin a shafinmu na Facebook da suka hada da Rahma TV da Rahma Radio, farin cikin al'umma. Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa a Sudan ya kai mutum 348, a cewar ma'aikatar lafiya. Ɓarkewar cutar ta shafi jihohi tara, inda sama da mutane 11,000 suka kamu da cutar. Bugu da ƙari, ana nuna damuwa game da yiwuwar ɓarkewar zazzaɓin dengue bayan mutuwar wasu mutane biyu da ake zargin sun kamu da cutar. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliya sun ta'azzara yaɗuwar cutar kwalara tun a watan Yuni. Tsarin kiwon lafiya mara inganci a Sudan da yaƙi da ya ɗaiɗaita ya ƙara dagula ƙoƙarin da ake yi na daƙile cututtuka masu yaɗuwa. A watan Agusta, ministan lafiya na Sudan ya ayyana ɓullar cutar bayan shafe makonni ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a ƙasar da yaƙi da ɗaiɗaita, kamar yadda aka nuna a wani faifan bidiyo da ma'aikatarsa ta fitar. Haitham Ibrahim ya ce an ɗauki matakin ne tare da haɗin gwiwa da hukumomi a jihar Kassala da ke gabashin ƙasar, inda hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙwararru bayan ɗakin bincike na lafiyar jama'a ya gano ƙwayar cutar ta kwalara. Kafin mu kulle labaran namu, ga rahoton hasashen masana yanayi.
A Lahadin nan da yadda Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiya da hadar kasuwanci, ruwan sama da tsawa tare da kaɗawa iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 30. Sokoto da yadda Allah makamancin yanayin za a iya samu a ma'aunin Celsius 32. Maidugurin jihar Borno da yadda Allah jefi jefin hasken rana tare da kaɗawa iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 33. Jos da ke jihar Plateau yanayin zai kasance cikin ruwan sama da tsawa tare da kaɗawa iska a ma'aunin Celsius 24. Babban birnin tarayya Abuja da yadda Allah ruwan sama da tsawa tare da kaɗawa iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 29. Mina da ke jihar Neja da yadda Allah ya yafi ruwan sama tare da kaɗawa iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 29. Lafiyan jihar Nasarawa da yadda Allah ya yafi ruwan sama tare da kaɗawa iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 30. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa, Onitsha da ke jihar Anambra da yadda Allah ruwan sama da tsawa tare da kaɗawa iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 29. Port Harcourt makamancin yanayin za a iya samu a ma'aunin Celsius 28. Lagos wato Iko yayyafi ruwan sama da kaɗawar iska ake sa ran samu a ma'aunin Celsius 29. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Accra da ke ƙasar Ghana ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 30. Yamai da ke jamhuriyar Nijar hasken rana tare da kaɗawar iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 33. Mumbai da ke ƙasar India ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 31. Hasashen namu zai kammala ne da ƙasa mai tsarki wato Makka. Hasken rana tare da kaɗawar iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 39. Ɗayyabu Sani Kawo ɗauke da hasashen.
Da rahoton hasashen masana muka ga ƙarshen labaran namu, sai dai kafin nan kun ji cewa gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a wani mataki na daidaita albashin ma'aikatan ƙasar nan. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle na fuskantar suka bayan da aka alaƙanta shi da ta'addanci a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Sokoto ta yaba wa rundunar sojin Najeriya bisa aikin da suke yin yaƙi da rashin tsaro da ƴan fashi a jihar. Da ƙetare kuwa kun ji cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa cutar ya kai mutane 348 a cewar ma'aikatar lafiya. Sakon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: Ku kyautata ga abin da wasu suka bari, kuma sai a kyautata wa abin da kuka bari. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo na gidan TV Rahama farin cikin al'umma. Madadin editan da ya tace muku labaran Anas Idris Hassanni Usman Alif ne ce mu kwana lafiya.